Salamu alaikum al'ummar annabi, ine ma kowa fatan alkhairi. Yau la ya bata zan baku. Amma aje a gwada a ga za ta yi. Dan aje komai dan Allah ka tafi ka jaraba. In Allah ya yarda za ka iya gwadawa ta yi. Wani zai iya ta baka abu kana gwadawa kana gwadawa baka samun biyan buƙata. Wani kuma zai iya da ya baka ka gwada sai ka ga Allah ya yarda da al'amarin. Wannan duka iyawa ce ta Allah. Zan bayar da wannan layar bata ce. Ina sojoji wanda suke shiga daji, wanda suke zuwa gurin yaƙi, suke so Allah ya taimake su ya maido su lafiya? Ku je ku gwada wannan. Ina 'yan sandan da suke fita part 1 in dare yayi suke fita aikin dare? Ku je ku gwada wannan. Ina mutumin da yake da arziki yana gudun wasu su farmake shi wata rana yana cikin gida su cutata mai? Aje a gwada wannan. Ina mutumin da yake so yana tafiye-tafiye kada su cin masa, sa masa wulakanci ko kuma su cin mai su nakasa rayuwarsa? Ya je ya gwada wannan. Alfarman manzon Allah za a samu biyan buƙata, amma da izinin Allah. Ba ni ke yi ba, Allah ke yi. In an gwada amma zai yi, ba da guri na ba, in Allah ya yarda ne zai. Wannan tumfafiya ce da ita sirrin da ita ake haɗawa. Ka san tumfafiya tana da wani abu, idan ka hango ta daga nesa zaka kawo mutum ne, sai ka zo kusa da ta ga tumfafiya ce. Tana da wannan abun, ba kowa ya san sirrinta ba. Sannan ruwan nan nata da take fitarwa, idan ka karyo iccenta, in ka dangwale su kai rubutu da su akan far takarda, bacewa za su. Amma da zaran ka goga ma takardar ƙasa ko wani abu, za ka ga rubutun ya fito baki kirin. To suna da wani sirri na ɓadda abu su wannan take yanke da izinin Allah. Bari in faɗa muku yadda ake yin amfani da shi. Duka abin da na faɗa nan ga gwada zai. Ko wannan ruwan ka dangwala kai rubutu akan far takarda ka shanya, rana ta buge shi ka aji, za ka ga ya ɓace rubutun. Amma in ka sa toka ka goga ko ƙasa, za ka ga rubutun ya fito ɓaro ɓaro. Da wasu malamai na yaudarar mutane da wannan, su ce ma ka ga abu kaza kuma ba gaskiya ba ne. In dai ka gwada wannan zai yi, amma da izinin Allah. Ga mutumin da aka takura rayuwarka, za a kashe ka da gaskiyarka, an sa ka cikin wani guri, wasu azzalumai sun kama ka, albarkan manzon Allah karfa idan ka haka ka taɓa layan nan, albarkan manzon Allah za ta maido ka gida. Amma in Allah ya yarda za ka dawo gida insha Allah. Haka zalika ga mutumin da aka ritsa ka cikin mota aka buɗe ma wuta, kana rufe idan ka taba, albarkan manzon Allah za ka koma gidanka. Wannan mujarraban ne, bai da wahala. A kowace rana kuma kowane lokaci, duk lokacin da rana ta tafi faɗuwa ta kalli yamma, za ka yi tsaye haka inda ke da ƙasa, za ka ga inuwar ka ta kalli yamma. Tunda rana ta tafi faɗuwa ta koma yamma, inuwar ka kai za ka ga ta kalli gabas. In inuwar ka ta kalli gabas, za ka auna ina ne tsakiyar inuwar ka, za ka kalli tsawon inuwar taka, za ka ga iya tsakiyar inda take, sai kai mashi wurin shaida da idanka, ka gane iya tsakiyar gurin. Sai ka je sai kai bismillah, sai ka ebi ƙasar gurin ƴar kaɗan, sai ka karyo tumfafiyan nan, wannan ruwan nata, sai kai haka. In kai haka sai su daga cikin wannan ƙasar, sai ka cakuɗa ka cakuɗa ka cakuɗa, wannan ruwan ya haɗu da wannan ƙasar ta tsakiyar inuwarka. Idan ya haɗu, sai ka nemo fatar baƙin maciji ka sa a ciki. In ka sa a ciki, sai ka nemo zare na makauniya. Idan ka je gurin masu sai da kayan saƙi, kayan koli, ka ce a baka zare na makauniya, bai da wahala, za su baka. Sai ka zo sai ka naɗe. Idan ka naɗe, sai ka nemo fatar baƙan mage wadda bata buɗe ido ba, wadda bata buɗe ido ba, sai ka sa a ciki, sai ka ɗinke. Amma da ƙaya ake ɗinkewa, kuma ƙaya aduwa ana sawa, ana sa zare na Hausa ana ɗinkewa, ana tsirawa aka huda, sai a sa zare na Hausa sai a ɗinke. Za ta ga kakkarya ma, amma in ka samu ka gama dai an gama. To za ka ji layar kamar tana shiɗawa, za ka ɗaura ta a jikinka. Alfarman manzan Allah, duk inda aka ce kun tafi wani yaƙi, to sai faɗin dai bala'i zai faru, in Allah ya da sai dai in ka wuce ya faru, ko kuma kafin ka zo abin an gama. Eh, idan kuma an riga an ritsa ka ne, an ɗaura wani bala'i ne wanda sun haɗo wasu abubuwa, in kai rufe idan ka taɓa layin na, albarkan manzan Allah za ta maida ka gida da izinin Allah insha Allahu. Amma ka sani wannan ban ba da ba akan munafukai azzalumai yan iska su je su gwada wannan. Na ba da akan yan uwana masoya Allah, masoya manzan Allah, almajirai wanda suke cin abinci a wannan harka ta kamar aikin bijilanti, kamar aikin abin da ya shafi soja, kamar aikin ɗan sanda, suna gwada wannan. Duk wanda ya gwada wannan da niyyar zalunci ban yafe masa ba, kuma in Allah ya yarda zai. Duk wanda ya gwada wannan da niyyar zalunci ban yafe masa ba. Na ba dukkan musulmin duniya, kada azzalimi ya gwada wannan, kada munafiki ya gwada wannan. Na ba da saboda Annabi Muhammadu. Duk na annabi ya sharing domin al'umma ta amfana da wannan sirrin. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, amma da izinin Allah. Ine muku fatan alkhairi.